Abubuwan da aka hana wanda ya harama da aikin hajji ko umra ya aiwatar, saboda ya ci karo da halin da yake ciki. Idan ana biye da mu, na lissafo jimillar abubuwa wanda kai tsaye suna da alaƙa da ihrami, ko malamai suna kawo su ƙarƙashin ihrami da hajji ko umra. Al-Imam al-Qurtubi ya ce aglabiyar malaman fiqhun musulunci sun tafi akan cewa duk wanda ya ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa da na ambata, to sai ya yi yanka, ita ce fidiya. Ko namiji ya rufe kansa, ko ya aske gashin kansa, ko ya aske farcensa, ko ya sa turare, duka wannan jimillar abubuwan da na faɗa ɗin sai ya yi yanka. Haka ɗokacin malamai suke faɗa, saboda ya zo da abin da ba haka aka saka shi ba. To watakila daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mu ambata a nan shine mas'alar farauta. Farauta ma tana cikin mahzuratul ihram. Idan ka je harami za ka ga tilin tattabaru, to mutum ba zai biya kama ba, saboda dama haramun ne ma ita wannan tattabaru ma na harami, dama ba a ma taɓa su, na Allah ne, sai dai a basu su yi rayuwarsu har su mutu, sai dai in kana so ka zuba musu abinci. Allah jalla wa ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa 'adlin minkum hadiyan baligha al-ka'bah aw kaffaratun ta'amu masakin aw 'adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi afa Allahu amma salaf wa man 'ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhu intiqam. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kashe abin farauta matsaukuna cikin halin harama, halin harama da aikin hajji ko umra. Duk wanda kuma ya fada cikin wannan kuskuren, to sai ya ba da kwatankwacin abin da ya kashe ɗin na daga dabbobin ni'ima, kuma wanda za su yi hukunci ɗin mutane ne ma'abota adalci a cikinku. Ya karato da wannan ya zama ya ba da shi a nan ɗakin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ya yi kafara ta hanyar ciyar da miskinai, ko kuma ta hanyar ‘yanta wuyaye, ko kuma ta hanyar wato yin azumi. Wannan an masa ne don ya ɗanɗani sakayyar mugun aikinsa. Allah ya ce kada a yi, shi kuma ya je yi. To a nan malamai suka ce shi ba zai farauta ɗin ba, kuma ba zai umarni a farauta ba. Allah ya ce amma wannan farauta ce ta tsandauri, banda farauta ta cikin ruwa. Ya ce wa hurrima alaikum saidul uhilla lakum saidul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum. An halatta muku idan kuna cikin ruwa ku yi farauta ɗin, ko da kun yi harama da aikin umra ko hajji. Amma wa hurrima alaikum saidul bar, an hana ku ku yi farauta yayin da kuke tsandauri, ma dumtum huruma, matsawar kuna cikin harama da aikin hajji ko kuma umra. Da haka ‘yan uwa masu albarka, mu kula da wannan, duk da matsalolin farauta yanzu da yawa a garuruwan da suke kewaye da Makka sun zama birni. Abinda kake tunanin zaka gani na farauta babu shi, ba irin wancan lokacin ba ne. Kuma mu sani wancan lokacin farauta wani yanki ne wanda ake amfani da shi don cin abinci. Yanzu kuma Allah ya ba da wadata, ya yassare, ana da kayayyakin da za a ci da sauransu. Amma dai duk da haka hukuncin yana nan har ranar tashin alkiyama, kuma taka iya kamawa mutum ya yi farauta ɗin. To har ma ƙarƙashin wannan malamai suke kawo matsalar shin in an farauto za ka ci ko ba za ka ci ba. Wataƙila kamar a yanayin baya buƙatar sai mun tattauna wannan ɗin. ‘Yan uwa, daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da ihrami shine matsalar da na yi ishara gare ta ba da daɗewa ba, wanka yayin da mutum ya zo miƙati ko kuma zai fita daga gidansa ko daga koma wani wuri ne yayin da yake harama da aikin hajji ko umra, to an shar'anta masa zai yi wanka, ya halatta ya yi wanka. An yi riwaya daga Ibrahim ɗan Abdullahi ɗan Hunain, daga babansa Abdullahi ɗan Hunain, ya ce Abdullahi ɗan Abbas da Miswar ɗan Makhrama sun ƙaru junansu ilimi. Shi Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya halatta wanda ya shiga harama da aikin hajji ko umra ya yi wanka. Shi kuma Sayyidina Abdullahi ɗan Hunain ya ce bai halatta ba. Abin da ya sa Sayyidina Abdullahi ɗan Hunain ya ce bai halatta ba, saboda yana ganin kamar wanka ɗaya ce daga cikin hanyoyin da gashin mutum ko na kansa ko na jikinsa zai iya faɗuwa.
Shi kuma Sayyidina Abdullahi dan Abbas yana da ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallam da ya harama da aikin hajji ko umra kuma yayi wanka, kuma sahabbai ma sun yi, dan haka yana da ilimi. To sai dai ka san su sahabbai ba sa gaddama. Dan haka da ya gaya masa shi kuma bai yadda ba, sai ya ce to shikenan, tunda abin haka ne mu tura man wurin wanda ya fi mu ilimi, in ji Sayyidina Abdullahi dan Abbas. Ya ce sai muka tura wurin Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Hunain yana zuwa ya ce sai na tadda shi yana ma yin wanka, ya tsaya an sa wani kyalle tsakanin al'amudi guda biyu. Ya ce wane ne? Ya ce ga nan. Ya ce Abdullahi dan Abbas ne ya ce in zo in tambaye ka a iya yin wanka. Sai shi Abdullahi dan Hunain a aikace sai ya ƙasa ƙasa da wannan suturar da ya sa, sai ya sa wani mai zuba ruwa ya zuba mai ruwa a kansa, sai ya sa ya ciccuɗa ya ciccuɗa. Daga nan da ya koma ya gaya masa, shine sai Abdullahi dan Hunain yake faɗar wani abu, yake cewa la umari ka abadan, ba zan ƙara ja in ja da kai ba, ba zan ƙara ja in ja da kai ba, ya kai Abdullahi ɗan wato Abbas. Don haka yadda ya halatta mutum ya yi wanka bayan ya yi harama, to kazalika kafin mutum ma ya shiga ɗin ana so ya yi wanka, amma in bai ba babu laifi. Dangane da sanya wando da sanya huffi, idan mace ce duk ya halatta ta saka, babu wani matsala a kanta, domin ai mun ji bayanai a baya cewa maza aka hana kasi wannan ɗin. Har ma Ibnu Qudama yake cewa shi bai san ma akwai wani cikin malamai da ya ce ma mace ba za ta sa wando ba. Don haka zai kyau ma tafiya irin wannan ma ya zama wando ma ta ɗinka, saboda yadda tafiyar take da ƙalubale da sauransu, maimakon a ce zani ne, amma in ta fi saba da zanin ma ta sa zanin ta, babu wata matsala. To ina batun farin tufafi? Dama su maza dai shin dole sai farin kwarjalle da mayafi, zani da mayafi? Mustahabbi ne. Mustahabbi ne i zama kalar ta zama fari, domin ya tabbata daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallam ya ce mafi alkhairin tufafinku su ne fararen tufafi, ku sanya su yayin da kuke raye, ko kuma ku sanya wa rayayyunku, kuma ku yi wa mamatanku likkafani a ciki. Al'imamu Tirmidhi bayan ya kawo wannan hadisin ya ce ai fararen tufafi shi magabata suka fi fifitawa. To ina maganar matsalar mutum ya shiga ya yi harama da aikin hajji ko umra sai kuma ya sa a yi mai ƙaho. Mun san an yi ƙaho ko da na zamani ne, ai za a zuƙe wani jini ne. Malamai suka ce ya halatta, amma a kula kada a sanya shi inda wato zai zubar da gashi. Ya halatta. Idan kuma aka sanya shi inda zai zubar da gashi, to a nan kaga mas'alar aski ita kuma ta zo. To don haka mutum ya bashi in dai ba tsananin lalura ce ba ta sa. Idan kwa har lalura ta sa an yi shi a inda za a zub da gashi, to a nan wurin daidai yake da wanda ya aske wani ɓangare na gashinsa, zai ba da fidiya kamar yadda a baya muka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho lokacin da ya harama da aikin hajji ko umra saboda ciwon kai da ya dinga damunsa sallallahu alaihi wa sallam. To a mas'alar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, abinda yasa na kawo ta a nan kai tsaye, yanzu mun gama da ihrami, za mu shiga rukuni na biyu, shine as-sa'yu baina Safa wal Marwa, yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wato za mu ga shi Safa dutse ne, Marwa dutse ne, tsakaninsa akwai 'yar tafiya da tazara. Ana farawa da Safa a ƙare da Marwa. In ka fara daga Safa ka je Marwa, ɗaya kenan. Idan daga Marwa ka dawo Safa, biyu kenan. Ƙarshe za ka ga in ka lissafa ka fara da nan amma za ka ƙare da can. To an shar'anta mana bayan ka yi wannan, ka yi tsawafi wanda ake kiransa ko dai ko ka kira shi ga wanda ya tamattu'i tawaful al'umra, ko ka kira shi da tawaful qudum, ko ka kira shi da tawaful umra ko tawaful qudum, ko kuma ya zama tawaful ifada. Za mu zo duka mu rarrabe tsakaninsu. To sai kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, a je a dawo ana ambatan Allah jalla wa'ala.
Malamai suka ce ɗaya ne daga cikin tuwasun aikin hajji, bai halatta mutum ya bar shi ba. Kuma idan mutum bai yi shi ba, to zub da jini fa ba zai baya cike makwafinsa. Mutum bai halatta ya tahalluli ba har sai ya yi wannan. Kamar yadda ragowar wa'annan rukunonin da ake ambata, in mutum ya bar shi fa da matsala, jini ba zai cike mai wannan giɓin ba. Allah jalla wa'ala ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Da dutsen Safa da dutsen Marwa suna cikin alamomi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya domin tsaida da ambatansa. Allah ya ce faman hajjal baita aw i'tamara, wanda ya zo zai yi aikin hajji a ɗakin Allah ko ya zo zai umra, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi a kansa ya yi tsawafi a tsakaninsu. Ana kiran shari'a tana kiran wato sa'ayi ɗin da tsawafi, duka kowanne ka kira shi babu matsala. To amma malamai suka ce ba a yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sai mutum ya yi ingantaccen ɗawafi. Ingantaccen ɗawafi, in ka zo ɗakin Allah, ɗawafin ka sanya ɗakin Allah a hagunka, ka fara daga Alhajarul Aswad, ka juya kana kewayawa. Zan zo ne bayani akan hukunce-hukuncensa da inda ake yin sassarfa da sauri-sauri, gudu-gudu, da mas'ala alittiba'u, mutum ya fitar da hammatarsa, na wani hannu mutum zai fitar hammatarsa a matsayinsa na namiji, dama mace babu wannan a kanta. Don haka da zaran mutum ya zo Makka zai yi shi, ana kiransa ko dai tawaful qudum lokacin da ka zo Makka, ko kuma in baka samu yin wannan ba to za ka yi tawaful ifadati ranar 10 ga wata kenan. Dole sai an zo da shi, dole sai an yi shi. Sannan idan mutum ya yi bayan ya yi tawaful qudumi, kamar a matsayinsa na mai tamattu'i ya wadatar da shi. Amma in ba haka ba to lallai mutum sai ya yi shi a lokacin da ya zo zai tawaful ifada a matsayinsa na mai qirani. Ina ganin lokacin ya yi halinsa, yan uwa masu albarka, nan zan dasa aya. Mu tara a shiri na gaba, shiri na 11, in Allah da za a ji mu da ɗauraya akan yadda mas'alolin tsawafi suke. Kafin wannan lokacin ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.